Ikon Allah. An yi wata rana, wani ɗan yaro yana tare da wani dattijo mai cikakken hankali. Dattijon nan ya waiwayi yaron nan ya ce, ya kai yaro, lalle yau kuwa zan karantar da kai wasu kalamai. Ka kiyaye Allah, Allah kuwa zai ƙare ka. Ka kiyaye Allah, za ka same shi cikin dukkanin lamuranka. Idan ka tashi roko, ka roki Allah. Kuma har idan ka tashi neman taimako, ka nemi taimako gun Allah. Lalle ka san cewa da ce duk duniya gaba ɗaya za a haɗu, a haɗa ƙarfi da ƙarfe wai don a amfane ka da wani abu a rayuwa, ba za a taɓa amfanin da kai ba sai da abin da dama Allah ya riga ya kaddara zai amfane ka a rayuwa. Kuma za a ce duk duniya gaba ɗaya za a tattaru a haɗa ƙarfi da ƙarfe wurin ganin cewa an cuce ka a rayuwa, ba za a taɓa iya cutar da kai ba sai da abin da dama Allah ya riga ya kaddara zai cuce ka a rayuwa. Lalle kasancewa duk abin da ka nemi ƙarasa a rayuwa, dama Allah bai kaddara za ka same shi ba a rayuwa. Kuma duk abin da ka nemi ka samu a rayuwa, dama Allah bai kaddara ya kubuce maka ba a rayuwa. Lalle kasancewa nasara tana zuwa ne da haƙuri, walwala kuwa tana zuwa ne bayan kunci, sa'annan sauƙi tana zuwa ne bayan tsanani. Wannan kaddarar, alkalamin da aka rubuta da ita an riga an daga, kuma shafukan sun riga sun bushe. Wannan dattijan ba kowa ba ne illa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake yi wa ɗan yaro Ibn Abbas nasihu. Ta haka idan kunni ya ji, gangan jiki tasira. Ni ne naku Lee Hanbal. Salamu alaikum.